Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, na gaida farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To Alaramma ne na kuma dai sake dawowa ɗauke da wani sabulu wadda yake ta ingantacciyar hanya kuma baƙar hanya, wadda yake karya sihiri, yake karya tsafi, yake buɗe duk wata harkoki da suka toshe cikin yardar Allah. Wannan sabulu, sabulu ne na samun manya-manyan kuɗaɗe da manya-manyan jama'a. Kuma sabulu ne wanda insha Allahu idan mutum ya fara aiki da shi, kafin sati ya juyo, to in Allah ya yarda ya san inda abubuwa suka dosa ko inda abubuwa suka tunkara. Sabulu ne wanda a duk sabulun da muke saki, gaskiya ba mu taɓa sakin wani sabulu kamar wannan sabulun ba. Domin shi sabulu ne wadda lukudi ne na sabulu, ba wai maganar wai a ce ka wannan ba, sabulu wadda kamar kafin arziki ne, wadda in dai Allah ya ba wa mutum ikon wannan, bi iznillahi ta'ala sai ya mallaki dukiyar da zai sayi gidaje da sauran abubuwan muradi na rayuwa. Sabulu ne wadda ko da manomi ne yake amfani da shi, insha Allahu abin da ya noma bana, in Allah ya kai mu shekara ta gaba sai ya ninka. Ko ɗan kasuwar da yake yawan samun asara, domin Allah ya kawo mu yanzu ƙarshen shekara, mafi yawanci lokacin da mutane suke lissafi akan menene aka samu riba kuma menene ya zama asara. To shi yasa muka fito da wannan sabulun. Da dama jama'a sun mai da hankalinsu akan musamman mutanen da harkokinsu suka tsaya, ko mutumin da abubuwa suka yi cak, komai ya tsaya. To insha Allahu ga hanyar lukudi, don da daman mutane sun fi mai da hankali akan hanyar tasarifi, su kuma mutanen da sun samu rufin asiri ne da abin da ya shafi lukudi. To wannan lukudi, lukudi ne wadda kamar yadda muka a baya muka ba da sirrin Abul Ƙarunan nan na ƙaran kargo. To lallai wannan lukudin ya ma fi shi wajen samun jama'a. Ai ba maganar ma wai Abul Ƙaruna ba, wannan sabulu idan ka fara amfani da shi, hatta gashin da yake jikinka sai ka ga yanayin tsiron shi ya bambanta da yadda ka yi amfani da shi a baya. Kuma insha Allahu sabulu ne wanda in ka yi amfani da shi, duk wanda aka ƙulla alƙawari da shi, insha Allahu sai ya bayar. Haka kuma kowane irin matsayi ake nema, insha Allahu idan ana amfani da wannan sabulu, insha Allahu matsayin zai tabbata. Ga ɗan kasuwa wanda yake so Allah ya kawo mashi jama'a gabar da yamma, kudu da arewa cikin kasuwancin shi, to yakan samu irin soson danga ne sai ya dinga wanka da shi. Idan yayi kamar wankan sati 2, sai ya tafi da soson kawai ya yadda shi a cikin kasuwa. To fa insha Allahu zai ga ɓarkowar jama'a zuwa ga kantin shi. Haka game da mutumin da yake yin siyasa, shi ma idan da wani guri da ake jifansa ko ake nuna mashi ƙiyayya ko ƙyama, to insha Allahu shi ma zai yi wanka da wannan sabulun ne. Idan yayi kamar sati 2 haka, sai ya je ya jefa a randar garin da yake so jama'ar garin su so shi, ko kuma unguwar da yake so mutanen su so shi. To insha Allahu idan ya koma kuma na gaba sai sun ɗaga shi. Haka mutumin da yake da kanti yake yawan samun asara ko riba, ko gona wacce ake yawan faɗuwa akan harkar noma, to insha Allahu ita ma idan aka yi wanka da sabulun nan kamar tsawon sati 2, aka je aka haƙa rami aka binne a wannan gonar ko kantin, to insha Allahu asarar Allah ya tsayar da ita. Sabulu ne dai wanda ya zamana na lukudi. Haka masu neman matsayi wanda ya shafi siyasa ko wani abu na aikin gwamnati, ko direba mai yawan tafiye-tafiye, insha Allahu in dai ana amfani da shi, shi haka kanshi kawai hanya ne na lukudi. To ba tare dai da dogon surutu ba, haka dai ma kuma matar da ta rasa mijin aure ko wacce take so ta ja hankalin mijinta, ko wanda suke ayyuka haka a Saudiya ko wasu ƙasashe abubuwa sun tsaya. To insha Allahu za mu yi bayanin sabulun yanzu. Amma dai mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma ne, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Don neman ƙarin bayani kuma ana iya kiran mu a 08130010609. Shi wannan sabulu idan mutum zai haɗa, to ana zuwa gab da irin goshin faɗuwar ranar nan kamar da yamma haka, to sai mutum ya siyo agwagwa. Amma ita gaskiya ba a tayawa. Idan mutum ya siyo agwagwan nan, gashi nan zai samo ganyen shuwaka. Bayan ya samo ganyen shuwaka, zai samo ganyen gwaiba. Idan ya samo ganyen gwaiba, a gefe za ku ga gashi nan akwai ganyen gwanda. Idan ya samo ganyen gwanda nan kuma gashi nan ganyen yakuwa bare kata ne. Sai kuma shege katsinka gashi nan a gefe. To daga ganyen bare kata ɗin nan na yakuwa da ganyen shege katsinka ɗin, To ana haɗa su ne sai a ɗan jajjaga su a daka. To a nan gefe kuma ga namijin goro nan guda biyu, sannan ana sa jan goro guda uku, guda huɗu, sannan ana sa wuri guda ɗaya. To bayan haka nan kuma ga gashin jimina nan, to can ƙasa kuma gashi can ɗan ƙarami daga gefe, shi kuma wannan maƙogwaron zaki ne ake ɗan samowa sai a sa a cikin sabulun. To bayan wannan kuma sai shi wannan kuɗi kamar yadda kuka ga na sa dai a nawa, ni na sa wasu kuɗaɗe ne tunda musamman kana mu'amala da mutanen da kusan ba su cika hulɗa sosai da naira ba. To gashi nan sai ka sa da irin kuɗin ƙasar ka gwargwadon yadda kake so. Amma in son samu ne an so ka sa guda biyu, kamar misali 1,000 da naira 100. Kaga 1,000 ita ce ƙarshen kuɗi, naira 100 kuma ita ce kusan matsakaiciyar kuɗi. Ko 1,000 ka sa 1,000 da naira 5 ko da naira 10 ko da naira 50. Game da mutumin da yake Najeriya kenan. Yauwa. To bayan ka yi wannan, mutum zai sai sabon ɗan ƙoƙo, sai a je sai a yanka wannan agwagwar. Idan aka yanka agwagwar, to daga nan za a tare jinin. Idan aka tare jinin agwagwar, to shi kenan sai a je a fige agwagwar da kan da ƙafar, duk ana haɗa su ne ba a ci. To idan mutum ya tare wannan, shi kenan zai ciccire gashikan su ma ya ajiye. Idan ya cire gashin ya ajiye, to shi kenan sai ya samo wannan gashin da sauran waɗannan abubuwan. Mutum zai ƙone gashin da kan agwagwan da shi wannan ƙoƙon da kuma shi wannan kuɗin da shi wannan gashin na ɗawisu da wannan maƙogwaron zakin zai zuba a cikin tukunyar laka ya haɗa su ya ƙone. Idan ya haɗe su ya ƙone, to shi kenan sai ya zo sai a dafa agwagwar. Shi ma wannan abubuwan da ya daka ɗin nan, to zai zo ya zuba su, zai ɗan zuba kaɗan a cikin agwagwar ya ci. To idan ya ci ya gama, to sauran abubuwan kuma sai ya siyo sabulun salo. Eh, sai ya siyo sabulun salo. Idan ya siyo sabulun salon nan, amma idan mutum zai yanka da abubuwan ana sai ka haɗa su ka zuba su a farin ƙyalle tukun. In ka zuba su a farin ƙyalle, to daga nan sai ka ɗebe. In ka yanka hallau ka dawo da gashin agwagwan da kan agwagwan da su wannan kuɗin banda su waɗancan ganyayyaki da goron da wannan wurin, to duka mutum zai haɗe su ne ya dake su. Idan ya dake su suka daku sosai, to shi kenan sai a zo a rubuta wa zayyana halin nazirin, ana rubuta shi 12,000. Sai mutum ya samu turare mai ƙamshi sai ya zuba a ciki, sai ya haɗa sabulun. To sai a fara wanka da shi. Wannan sabulun sabulu ne wanda baya barin bashi. Kuma ga duk wanda Allah ya ba mu iko ya haɗa wannan sabulu, to insha Allahu zai ba da labarin irin yadda ya ga ɗaukakar rayuwa da kuma irin abubuwan da ya samu. Wannan sabulun lukudi ne, lukudi ne na tara manya-manyan dukiyoyi, kuma dukiyar da mutum zai ci kuma zai yi zakka a cikinta, zai kuma taimaki 'yan uwa kuma ya taimaki addini. Kada mu shagaltu da yawaita hanyoyi na tasrifi, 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 ko wanda yake yin shi ma yana shakkun shi. Don da ka samu 100,000 na tasrifi, gwara ka samu 1,000 wadda aka kawo maka sadaka akan harkar makaranta. A haka lallai wannan hanya hanya ce wacce take da kyau, mai kyan gaske, kuma insha Allah muna nan za mu zo muku da wani tasrifi shi ma mai sauƙi mara turare kuma na agwagwa cikin yardar Allah. Da neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.